Gari ya waye.
Madalla, barkamu da safiyar Juma'a da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a wannan zaure inda muke tattauna kan abubuwa da dama da suka shafi rayuwa kai tsaye. Kuma yau rana ce ta nishaɗi, rana ce ta zumunci, rana ce ta farin ciki, rana ce ta ibada da sauran al'amuran da suka shafi rayuwa. Yanzu abin da shafi zumunci ya ɗanyi baya. Jerin gwanon shirye-shiryenmu na yau ya haɗa da fagen wasanni, fagen nishaɗi, dandalin nishaɗi da kuma dandalin taurari. Muna tare da ɗan Rimi ne ko uban Rimi ne ko kuma dai gashi nan dai ɗan menene ma ne, ni sarauta taka ce kamar manta nake baka ba da wani abu.
Kawo Kawo yanzu ya ci a ce sarautar nan ta amfana maka.
Muguwar rowa ce da kai Mustapha. Bata yi ba.
Za ta amfana maka.
Za ta.
Za ta amfana maka.
To idan ta sai in fara. Akwai wani sako masu kallo da wani ubangida na ya tura min a irin saƙon barka da Juma'a, kuma na yi alkawarin cewa idan na zo Mustapha ina ganin na fara tsegunta maka cewa ya kamata mu tattauna tare da shi. Ce mun irin Juma'a Mubarak da aka saba tura mata.
Irin messages da ake tura na sako.
Yawa. Saƙon yana ɗauke da cewa daga nesa kakan ga mutane na cikin farin ciki, wani zai sa tufafi masu kyau, mutane za su yi hotuna, wasu za ka gansu suna hawa manya-manyan motoci, kai gidan ma za ka ji ƙanshin abinci yana tashi. To amma kuma akwai yanayin da ake ciki na rayuwar nan, damuwa ta cike zukatan mutane. Wani akwai abubuwa da dama da suke jibuntar rayuwar mutane yadda za ka ga dalilai daban-daban sukan jefa mutane cikin wani hali ta hanyar mu'amala. To yana da kyau ya zama cewa ka yi wa mutum uzuri. Misali, yadda kuke mu'amala da shi ko wasa ka saba yi da shi, sai ka ga a yau ka masa magana amma yadda zai baka ansa kamar a tunzire yake. To ka yi haƙuri wanda yake daga nesa.
Wai ka yi haƙuri.
Eh, ka yi haƙuri saboda wato ba gani ka daina yanke hukunci da yadda kake ganin mutane a zahiri. Ai kullum he is dressing well, he is feeding well, kaza kaza. Wato yanayin da ake ciki kusan kowa yana karɓa.
A zahiri, Muhammadu, wannan abu kusan kowa da kalan nashi challenge ɗin. Wani kamar yadda ka faɗa zai fito da kyau kuma akwai kuɗi ma aljihun shi, komai lafiya lau, amma a cikin zuciyarsa emotionally akwai abin da yake damunsa wanda kuma ba zai iya fito ya gaya wa mutane ba, kuma ba zai iya posting a social media ya ce ga damuwarsa ba.
Haka.
So yayin da yake cikin wannan yanayin damuwar, ka mai magana ka ga reaction ɗinsa babu ɗan daɗi, kamar yadda ka ce a yi haƙuri a ƙyale shi yana da daɗi. Wani kuma za ga yana cikin damuwar amma zai iya samun wani abokin sa ce mai kaji kaji abin da yake damuna, maybe a bashi shawara. Amma ni kamar misali bar zan ba da shawara Muhammadu, wanda yake jin makamancin irin wannan abubuwan a cikin zuciyarsa, da kyau ya furta ma wani. Yayin da damuwa ta maka yawa ka ƙi ka faɗa, to a lokacin damuwa take ƙara cinka, sai dai a ji wuf ka faɗi.
Ka san category mutanen da suke cikin wannan?
Amma idan ya danganta da cycle ɗinka. A cycle ɗinka ba za ka rasa wanda za ka iya ce ma kaza kaza ne yake damuna ba, a baka shawara.
Yawa. Bari in gaya ma wani abu ɗaya Mustapha. Category ɗin mutanen da aka fi wa wannan kallon, kamar su ana musu kallon problem solvers ne.
Su a karan kansu.
Eh, su a kankin kansu. Wani ta yiwu wani jigon mai kuɗi ne, wani babban wa ne, wani shugaba ne. Ka gane? Shi a hakan ake kawo masa damuwar, shi yake solvawa. Ka gane?
Bayan shi ma yana da nashi.
Eh, ta yiwu kila matarsa kawai yake iya gaya wa sai wani babban amininsa. To sai ka zo waɗanda suke zo masa da damuwar sai su ga a lokaci ɗaya kawai ana ganin wane ne da yake da kirki yau hantara ta iya ya kore ni ko wani abu makamancin wannan. Wani abin kansa ne.
So kaga a wannan ɓangaren uzuri yana da amfani, a ringa yi wa juna uzuri.
Eh. Mm.
A duk lokacin da mutum ya yi wani misali ya maka wani ba daidai ba, sai ka ba shi uzuri.
Mm.
Daga baya in kai ba daidai ba za ka fahimci cewa a na yi maka wani abu ba daidai ba, please ka yi haƙuri akan ba daidan da na yi maka ba. Amma damuwan ita ne kai mutumin kirki ne, yau an waye gari ka yi ba daidai ba, a gagara maka uzuri, kuma kai ma ka gagara realizing cewa ka yi wani abu wanda ba daidai ba ne ba, ka iya ji a ranka ka yi ba daidai ba.
Mm. Mm.
Mutane da yawa, Muhammadu, idan sun yi ba daidai ba suna jin cewa na yi ba daidai ba.
Ƙwarai.
Saboda kai ɗan adam ne, ajizi ne, amma wani zai gani shi fa kullum akan daidai yake, bai taɓa yin mistake ba, haka shi kawai Allah ya halicce sa. So wannan abubuwan gaskiya akwai damuwa ba 'yar ƙarama ba.
Ya za a yi ka ce kai ba automatic ba.
Kuma wannan messages ɗin da ake turawa, Muhammadu, na Friday suna da amfani. At least ka san wane yana existing.
Thank you very much. Abin dama da nake so na ce kenan, abin da ya Yi karanci yanzu shine wani lokaci mutane suna jira zumuncin nan kamar wani idan shi babba ne ko wani abu, shi baya buƙatar kyautatawa. There are so many ways da zaka kyautatawa mutum.
Sai dai kai da kake. Muhammadu, bari mu je mu dawo, zan barka da 'yan ƙwallon ka, na gansa a gefe tun a waje ma na kamar suna nema su yi rigima. Masu kallo, za mu je fagen wasanni, idan mun dawo za mu dora.
That's astonishing. It's absolutely world class.
Masu kallo, barkanmu da shigowa fagen wasanni. A yau ma dai za mu sake tsunduma cikin abin da ya shafi muhawara ta magoya bayan ƙungiyoyin ƙwallon kafan nahiyar Turai, kuma yau za mu waiwayi El Clasico tsakanin Real Madrid da Barcelona. Mun yi lalube, akwai wakilin dindindin na Real Madrid da yake zama a wannan teburi. Ana kammala wannan wasa tun a wancan lokacin ya yi togaciya, ya turo min da saƙon karta kwana cewa yana da uzuri gagarumi, don haka ba zai samu damar kasancewa tare da mu a wannan teburi ba. Ta yiwu kila kun san dalili, amma a yau muna tare da Ibrahim Kabir Ibrahim wanda aka fi sani da Khalil da kuma Nasir Hamada. Ibrahim dai magoyin bayan Barcelona ne, shi kuma Nasir Hamada wakili ne na Real Madrid. Fitattun mutane ne a Kano, musamman akan abin da ya shafi goyon bayan wayannan fitattun ƙungiyoyi. Dukan ku barkanku da shigowa karo na farko kenan da muka kasance tare da ku. Nasir Hamada, na san ka kalli shirin nan kuma ka san cewa Dino shi ya kasance wakilin ku kusan na dindindin, kuma yana muku wakilci na menene dalili da yasa kake tunanin wakilin ku ya akwai wani abin da ake kira kamar wankan jego a yare na abin da ya shafi sharhi a wasan ƙwallon ƙafa, musamman a nan yankin Kano.
Na'am. Na'am.
Shi ne ya janyo janyewar Dino daga wannan teburi ko kuma yaya ne?
To alhamdulillah, Haji Muhammad, sunana Alhaji Nasir Hamada wanda nake zama kakaki na magoya bayan Real Madrid a nan ƙasar mu Najeriya. Abin da ya hana kusa in ce Dino ba wani abu ne, yanayi na ayyuka ne. Amma babu abin da zai hana shi zuwa wannan tebur.
Ayyuka. Akwai aiki, akwai aika-aika.
Eh, aika. To wannan gaskiya yana ɗaya daga cikin aiki ne, ba aika aika ba.
Ok, to.
Duba da yanayin ƙwallon ƙafa ce. Idan ka kalle ta ai fara ce da baƙa. Kuma ni a ɗaukar da na yi a tarihin ƙwallon ƙafa, dan an ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ai duk wanda ya ci ma ai ramawa yayi.
Haka.
Wasu ma ba za su iya rama abin da za mu yi masu ba. So da haka ni ba na tunanin Dino dan bai zo ba a ce wai ya tsorata. Amma
Dalil kana dai ji yadda shi daga ɓangaren sa yake ta zuwa. Ko zan fara duba muku, amma bari mu barka kaɗan fara sharhin ka tukuna kafin mu shiga ga abin da ya shafi wasu alƙaluma da na ɗan tanado.
Eh, Alhaji Muhammad, ka san ai mutane su ce wai su ba tsoro ba ne. Wai ko wani wai ba wai wani abu ba ne, sun saba ci. Su dama maganar su sai su ce an ce sai wanda ya ci su ramawa yayi.
Eh, ramawa yi.
Ai ba haka ba take.
to ai ba ƙarya muka faɗa ba.
Ai muna amfani da present, abin da ya faru. Me ya faru yau?
Haka.
To na to
Shi duniya take magana akai, me ya faru gobe?
Muna ganin kamar maganar tarihi nan, idan muka kalli wasanni 10 da nake da su a nan.
amma tarihi ai ba ƙarya ba ne
Bari ka je Real Madrid 3 Barcelona 1, Real Madrid 1 Barcelona 3, Real Madrid 1 Barcelona 3, Real Madrid 0 Barcelona 1, Barcelona 2 Madrid 1, Barcelona 0 Madrid 4, Barcelona 1 Madrid 2, Madrid 4 Barcelona 1, Madrid 3 Barcelona 2, Madrid 0 Barcelona 4. Wasanni 10 da suka gabata kenan. Amma idan ka kalla za ka ga ce a ce za a iya cewa 5-5 kenan a cikin wasanni 10 an raba daidai daidai.
An raba ba?
Me ya faru ne?
Na'am, to alhamdulillahi na so a ce ka kammala karanto tarihin. Ni bai kamata ma a haɗa ni da ɗan Barcelona ba a irin wannan lokacin.
Ai ba zai kammala ba. To.
Saboda in kai ɗauki tarihi, ita ƙwallo tarihi take buƙata.
To.
A harkar La Liga nan ni yayansa ne. Zan iya ɗaukar mu wasan da muka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mun ɗauke shi kamar ƙaddara.
Ta yaya?
Amma in ba ƙaddara ba, Barcelona ai ba sa'anninmu ba ne.
Ta yaya?
A tarihin ƙwallon ƙafa
Na ko ga yayi shiru kamar
Ta yaya?
to
yana sauraron.
Su fa a duniya gaba ɗaya su sun shiga wannan wasan cewa sun je su tara mana kaya.
ai magana ta gaskiya. In ka ɗauka gaba ɗaya wasan La Liga, wasa nawa muka yi gaba ɗaya? Allah na tuba.
Sun je su ci mu balabalai da yawa. Kuma bal huɗu ni ai bal ɗin ma ni kamar ma ba huɗu na ci ba.
Sannan abin da abin ban haushi Muhammad, Barcelona nan gaba ɗaya ba ɗan wasan da ya kai fan miliyan 50.
Saboda ni na saba cin shi huɗu biyar.
Duka 'yan yara ne ƙanana sai da tawa wanda majina ce.
Kamar ya ka ba a market value ɗinsa ko a sai shi.
Amma ko a market value yanzu ake magana siyasa, magana ce gaskiya.
A market value ya bal ya fi miliyan 50. Ka duba ka
Yamal ya wuce miliyan.
Yamal misali, Yamal ina lissafa shi a cikin 'yan wasa wanda suka ba mu
Yamal ya wajen ɗari da wani abu yake yanzu. Za a lissafa shi ya ci
Ya ci ku ɗaya.
sun ba mu tsoro a wasan da muka yi, wanda
euros. Ya ci kuɗa.
Ya ci ku ɗaya.
ba wani motsin da ai luck ne ya zo.
Luck kuma hauka da ƙwallon ƙafa luck ce?
To ba na tunanin wai Barcelona ina haɗa su.
Ƙwallon ƙafa kenan ba iya bace luck ce.
Ni a bana ban yi niyyar yin adawa da Barcelona ba.
Maganar lok, bari mu dan kalli alƙalumar yadda wasan nan ya kasance. Na ɗauki wannan alƙaluma a daidai lokacin da ake 0-3 0-3 yawa.
Na na
Attacking wajen kai hari kenan.
Shi za mu kalla yanzu ɓangaren kai hari kaɗan, in akwai lokaci za mu sake dawa. Expected goals, irin sa ana sa ran zaka ci ƙwallo, da yake a gidan Madrid ake yi, sai ana ita Madrid tana da 1.41. Ita kuma Barcelona da ta zo bakuwa sai take da 1.64. A nan rinjaye na Barcelona ne. Total shots sai ake da 8 da 13, ma'ana Madrid tana da 8, nan ma 13, Barcelona ta yi rinjaye. Sai kuma aka zo ɓangaren shots on target, Barcelona da shida, Madrid na da uku. Duka dai a cikin gidan naku aka yi wannan. Expected goals on target, ko tsaya haka ne?
To ai Muhammad, ko ka tsaya ko ba ka tsaya ba, harka dawo Ni abin da ɗauka ƙwallo mun fafata da Barcelona, kuma mu Madrid ba mu da maganar gida ko waje.
Ai gaba ɗaya abin da kake gaban da kake karantawa gaba ɗaya an Malam Muhammad, ƙwallon ƙafa ba, idan aka ci ka bal biyu da ɗaya, ko aka ci ka ɗaya da ɗaya a gidanka, sai ka ce Sai ka ce kaddara ce.
Mu Madrid gida gidan kowa gidanmu ne. Mun je Barcelona mun yi yadda muka ga dama. Mun je Liverpool, duk duniya ba wanda ban biyar a gidansa.
Ko rashin sa'a. Amma huɗu duk duniya duk wanda aka ci da ba ƙarfinsa.
So da haka ni ka daina magana wai a gidana.
4-0.
Yana da kyau ɗayan ku ya ringa bari ɗaya ina sauka yana sauka saboda kun a yana
To ai bai da abin da zai faɗa ne duk kama kama ne.
Abin daban-daban faɗa.
Ya tsaya in bashi lissafin yadda ƙwallon ta faru.
Ba da lissafi.
Mu dai abin da muka ɗauka, duk wasu magoyan bayan mu dama sun san kaddara. Kaddara ta faɗa mana. Amma a first half kowa ya ga me kai ma ƙungiyar
Masu kallo, first half Madrid ta kusa ci.
Ba abin da ba mai ba.
Haka ne?
Kylian Mbappe ya kai hare-haren da inda ana haɗa rabi da rabi na ƙwallo ya tashi bal, to da ƙwallo huɗu dole sai an bamu ita. Saboda ya yi free, ya buga. Mai raga ya faɗi bai ma san da ita ba.
Me yasa bai ci ba?
Karo yake da ita.
Me yasa bai ci ba? Ni na da ya free da ya buga ya ci ko bai ci ba?
Ya kamata a haɗa mana wannan irin shata-shatai da muka yi ma Barcelona bai kamata masu shot shot ɗin sun yi yawa.
In shot shot sun yawa su ne suke zama shata-shatai.
So da haka Barcelona ba su da abin da za su buɗe baki.
To amma Muhammad, da ka karanto alƙalama su suka fi shot.
A nan gaskiya a
Alƙalma ake magana ko yanayin Alhaji, an juya ne ƙwallo ta canza.
Alƙalama ake, alƙalama ba ƙarya ba ne. Alƙalama ba ƙwallo ba ta canzawa.
Kuma midfield sai ta lalace.
Shi wasan shi da ya wuce da ya ci wasa ƙwallo ba canza mai ta ya ci ba.
Wanda da mai horar da Da Carlo
Ina jin ka yanzu.
Ƙwallo ba canza mai ta ci ba. Wasan shi da ya wuce da ya je ce zo yake ta surutu a duniya. Wasan ba a fasa ba duka shi ake kamar ɗakin sakwara ba kamar ninkin injin wanki, sai da aka juya sannan ya zo ya ƙoƙari. Mu dama, Malam Muhammad, mun saba cin mutanen idan duniya aka koyi tsohon ɗan wasa na Barcelona da Arsenal ya taɓa yin wani magana, ya ce duk duniya akwai tumatumai da a Europe suna tsoron Madrid, ya ce amma su kuma Madrid tsoron Barcelona suke ji.
A'a.
Ni na su Santiago In shiga Santiago in ci bal huɗu, bal biyar ta samu.
Akwai gyara a maganarsa. Yanzu dai Mohamed ba ya ci mu ba a gida.
Yaron dan bal ɗaya.
Yana ganin Mu haɗa a Saudiya.
Kuma za ku koma
A kafin mu je za mu haɗa a Saudi Arabia.
A Saudi Arabia shekaran da ya wuce ba shekaran da ya wuce ci su a final.
Garin Larabawa, garin A ranar da za ka tabbatar da wai Madrid ce ko ba Madrid ba.
Sai ci su 3-1.
So dan haka Allah
Yawo ƙarami ya zo ci gaba. Ya
Jamie Carragher ya ambaci cewa kamar kun yi gwari wajen siyo a ɗan wasa Kylian Mbappe. Kai da kanka kace yayi.
Mu ba mu Mu ba mu gwari ba.
Kai da kanka kace yayi free yayi.
Mbappe alkhairi ne. Ƙwallo ce ba yanda ba ta kasancewa. Saboda haka ni ina tabbacin zai wahala Kylian Mbappe ma ba zai zama high goal scorer.
Baka ganin rafi, wato rafin ha, rafin baka ganin kamar
Rafin rafin gajiya.
Ai Rafinha ba sa shi ba ne.
Rafin gajiya bai taɓa buga full.
Ai Rafinha ba sa shi bane.
Ai ba a maganar Rafinha a cikin
Rafin gajiya yake ce masa.
Ba sa shi ba ne. Mutumin da ya je hat-trick a Champions League, ya to da man of the match, ya zo El Clasico ya assist ya ci bal. Ai ka ba sa wani Mbappe ba ne. Mutumin da ba ma kawai shi ba ma shi gudun bal ɗin nasa ma ba lissafi, kawai sai shiga offside. Ba ne ba Yi mana sai shiga offside fa yake fa.
Shi Mbappe ɗin?
Wai ga papa bal coach sai na cewa wai ya san yadda yake ba su. Mu da an zo bal da mu da Mbappe jikinsa ma a mace sai dai lock lock lock.
Da ɗan Barcelona zai bani ta in gaya masa menene har ma suka yi nasara akan mu da na gaya masa.
Yana jin ka yanzu. Menene?
Dan wasa ɗaya ne tilo wanda bamu san halinsa ba. Shi muka ƙyale har ya zo ya rikita mana tsakiyar fili.
Waye? Waye? Waye?
Muka ƙyale shi saboda mai ba mu ɗauke shi dan wasa ba.
Waye? Waye ba ku san
Lokacin na Menene yana tsaya na ma faɗa
Dama can ba da irin wannan
Waye ba ku san halin shi ba? Ai faɗi sunan ɗan bal ɗin mana.
So dan haka ɗan wasan nan shine muka ƙyale.
Dan bal ne.
Yake yadda ba magana
Yamal ɗin ne ko kuwa?
Pedri?
Yamal, ana baka labari gefe ya rasa shiga ba hanya, Mendy ya hana.
Pedri ko? Mutum biyu ne fa wai Mendy.
To don haka ni abin da na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun samu
Kamavin Malam Muhammad. Malam Muhammad.
Ina jin ka.
Duk dan bal duk coach ɗin da aka ga yana buga ma 4-4-2 a matsayin kamar na Madrid zai fesin Barcelona yana buga 4-4-2, tsoro ne.
ci mu. Saboda haka Allah ya kai wa Saudi Arabia.
Lambar mai Yamal, saboda an san Yamal dodo ne. Dodo ne, sai aka sa mai Camavinga da Mendy. Mutum bi ba Camavinga da Mendy su
To wai dodo me ya Dodon nan baya na ɗaya yawa, baya na biyu, baya
Shekarunsa nawa ne Yamal ɗin?
17.
cikin jerin 'yan wasa a duniya wanda ake lissafa ka ce dodo.
17. 17.
Alhaji, ga dodon duniya.
Ya faɗo kuma midfield Pedri ne.
Zan daga nan zuwa wasu lokuta zan
Pedri ne ya nuna musu Yara ne gaba ɗaya ba su ya nuna musu ba su iya bal.
Wai Pedri ne dan
Ana ma magana yaro sabon zuwa.
To, ni dai ina godiya ƙwarai da gaske masu kallo, da kyar na kwato kaina daga hannun waɗannan magoya baya biyu na Real Madrid da Barcelona. Ina ganin Madrid din har yanzu kamar ba su ba da kai ba, duk da kuwa an zo har gida an yi nasara a kansu da ci 4-0, amma za mu ga yadda za ta kasance, kasancewar akwai damarmaki na yin wannan artabu a nan gaba. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, a tara a mako mai zuwa domin ganin wasu magoya baya daga wasu ƙungiyoyi za mu kasance tare da su. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga zangon nan na fagen wasanni. Mu to wai kai dan Barca ne ko dan Madrid ne?
Ah, ni ya dan ƙungiyar nan da wato masu kallo suka fi so ne, Unity United. Unity kuma United.
United. Ai shi kenan.
Ah, yan Madrid, barkamu da safiya fa, an tashi cikin ƙoshin lafiya.
Bo saboda an an dan girgiza su ne yasa.
Yan Madrid nake gaida. Amma ai sun saba ai, kamar akwai zan iya cewa babban wakilinsa a teburi na da nake magana ɗazu cewa ya turo min sako cewa ba zai samu damar zuwa ba saboda wani uzuri. Wallahi na yi uzurin, but then har a records irin 'yan abubuwan da na duba a nan da nake da su wasu alƙaluma, sai na ga cewa ai a wasanni 10 kusan kan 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 aka yi, ita ma Madrid ɗin nan ta ci hudun nan ba ko ɗaya, ita ma a can Camp Nou, so ba wani abu bane.
Ko a zahiri dai uzurin saboda sun da ku ne. Ba wani sabon abu bane ba.
Amma ni na sani akwai wani Eh, akwai wani babba da na sani, ka gane, baya iya shiga gidan kallon nan, kamar zuciyarsa bindiga take ƙoƙarin yi, sai an gaya masa no mu muke ci ko cin ma ake yi sannan ya shigo.
An saba, dan biki ne. Ba zai iya jure pressure da zai ɗauka ba.
Akwai ma wanda aka ce ya haɗa wata yar MP3 ɗinsa zai shiga a wurin a yi kiɗa, in an sun ci wasa 'yan Madrid ɗin za a tada kiɗa a tada, sai kuma abin ya zama.
Wai ni kamar na tambaye ka, idan an ci ƙwallo da za ga ana raba malt da abubuwa haka, yanzu ana wannan raba?
Federal government ta hana.
Masu kallo, za mu je shirinmu na gaba na fagen nishaɗi tare da Zainab Baba Aliyu.
Fim ɗin Mai Martaba ya shiga Oscars, wato International Feature Film Awards, karo na 97. Abin ayaba kuma abin son barka ga masana'antar Kannywood, domin kuwa wannan wani gagarumin nasara ce ga hukumar da ta yi katarin samun dama wajen bayyanar fim ɗinta mai taken Mai Martaba a cikin gasar Oscars. Shirin Mai Martaba ya samu gudunmawar mai shiryawa, wato Prince Daniel Aboki, inda ya baje gwanintarsa wajen ganin ya ba da abin da ake nema. Ya samu tsari mai matuƙar burgewa, don kuwa an nuna tsantsar rayuwar sarauta da kuma yadda take gudanar da mulki, har da ma yaƙe-yaƙe da ƙulle-ƙullen masarauta. Hukumar da ke gudanar da gasar Oscars wata hukuma ce ta duniya wacce ta shahara wajen binciko fina-finai wanda suka yi shuhura a duniya. Kai ba iya fina-finai ba, har da jarumai, producers, daraktoci, costumier, production managers, mawaka da dai makamantansu. Shugaban hukumar fina-finai na Najeriya, wato Ali Nuhu, ya ba da gagarumar gudunmawa wajen ganin hukumar Kannywood karanta ya kai tseko wajen gogayya da hukumomin fina-finan duniya, domin a baya magana ake ta Nollywood, sai yanzu kuma ga Kannywood tsamo-tsamo wajen ci gaba. Idan ban manta ba, akwai Mati da Lado wanda ke Netflix, ga kuma Mai Martaba a Oscars. Manyan jarumai da suka bayyana a cikin shirin, manya da ƙanana, sun haɗar da Adam A. Zango, Muktar Haruna Aminu, Gali Abdullahi DZ, Auwalu Ismail Marshall da dai makamantansu. Fina-finai da dama aka tura daga ƙasashen duniya domin wakiltar ƙasarsu, wanda zai zamo zakaran gwajin dafi a shekarar 2024. Sai dai mu ce son barka da kuma fatan Allah ya ba wa shirin Mai Martaba nasara a wannan gagarumin gasa. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
To, fagen nishaɗi muka gani, kuma wani abin alfahari a ga Najeriya, musamman kuma arewacin Najeriya. Shi wannan fim na Mai Martaba, zan iya cewa labari ne na arewacin Najeriya, gashi ya wakilci ita wannan ƙasar kacokam a wato wannan gurin da ake bada lambobin yabo na Oscar Awards. Kuma hakan na nuna maka cewa muna da labarai da yawa wanda har yanzu ba a ƙyanƙyashe su ba.
da yawa
Idan ka kalli, naturally ina son fina-finai irin na adventure, irin na Turai ɗin nan, wanda za ka kama irin su Lord of the Rings, ka gane, Game of Thrones da sauransu. Wa'annan muna da makamantan irin wa'annan labaran, but then ya danganta da how we put them to the world magani.
Muhammadu, ka wani abu da ya ɗan ji hankali na ni game da wannan Mai Martaba? Jarumar take cikin fim ɗin ba wanda ya santa, sabuwan fuska ce. Kusan ina ga wannan shine fim ma na farko ko na biyu da ta taɓa a fere.
Haka.
So kaga idan producers sun za su gane upcoming ɗin nan fa suna da wani abu da za su iya yi har fim ɗin ya kai mataki kaza, so yana da kyau a ci gaba da janyo su. Ba wai lallai celebrity kullum a ce su ne ba, a sababbin a gwada.
Tiwa Shaban na jiran mu a zangon sanar dandalin taurari. Bari mu leƙa can kuma ɓangaren mu je ya ake ciki.
Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. A cikin wannan shiri na Dandalin Taurari na wannan lokaci, kamar da kuka sani, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke lekawa cikin duniyar nishadi domin zakulo muku fitattun taurari wanda suka yi shura a bangarori da dama, wala Allah na rayuwa ko na fina-finai da sauran abubuwan da suka jibanci nishadi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci mun karɓi bakuncin jakada mai kare martabar Kudawa a ɓangaren dambar gargajiya. Jama'a, kaɗan cika ku da surutu, ina farin cikin gabatar mana da Sha'ban. Sha'ban, godiya nake.
Mai Barka dai.
Barka da zuwa.
Barka dai.
Gashi ka shigo shirin Dandalin Taurari na Arewa 24, kuma ka zauna akan kujera wanda ba mai zama akan ta sai dai tauraro.
Gaskiya ne.
Kuma dole in baka hannu saboda ka zauna a kujerar nan.
Gaskiya ne, na gode sosai.
Cikin daƙiƙa 30, wane ne Sha'ban?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sha'aban Aliyu, Jigawa State, Dutse. To, ni dai wannan shine asalin sunana, kuma sana'in kiyar dambe ma ana kirana da Sha'aban Baran Isa Kasa. Kaji a inda na samu wannan suna.
Gaskiya ne. A ɓangaren karatun boko na ma ko na Muhammadiyya, wanne ka taɓa ko ka taɓa duka daga cikinsu?
Eh, duk na taɓa daga cikinsu.
Na'am.
Sannan ban dai yi nisa ba sosai gaskiya. Tunda daga senior secondary school na gama.
Ah, ai an samu an yi senior secondary school?
Ban yi nisa ba. Na yi senior secondary school.
Ai za a samu ai ka san com.
Gaskiya ne.
Ka san go. To ai kaga an ci riba ai. Kuma ga na Muhammadiyya.
Gaskiya ne, an ci riba sosai, gaskiya ne.
Kusan yara matasa irin ka, idan ka kalle su za ka ga cewar ko da suna sha'awar shiga harkar wasanni, ba su fiye son su shiga wasannin da ya kasance akwai dake ni in dake ka ba. Sun fi son wasa irin football, table tennis da sauran irin waɗannan abubuwan. Me ya ja ra'ayinka, hankalinka har ka shiga cikin wasan damben gargajiya?
To, gaskiya dai ni harkar dambe mahauci ne. Ka san kuma dambe ɗan gado ne, ni fawa aka gada.
Gaskiya ne. Ɗan gado ne kenan. Gaskiya ne, gaskiya ne,
Ko ba haka ba? To, ni yanzu gaskiya dambe tun ina abato na fara dambe.
gaskiya ne.
Irin aiki kuyi aiki a ce to ka san harkar mahauta hada-hada a saniya ɗaya sama da mutum 50, 30 za su iya ƙaruwa.
Eh,
Ka san mahauta yanda take.
gaskiya ne.
To, a irin haka wani irin saɓani yana yawan zuwa.
Mm.
Kaga kawai an baku waje ku dinga ƙeruwa. To, tun a haka ni gaskiya na zo har ta kai ta kawo na ji ina sha'awar damben.
Eh, a ta dukuwa. A nan ka goge.
Na ga dai bari in fitar da mahauta kunya ni ma a Jigawa State.
Kai ma ka shiga.
Ni ma bari in taka.
So yanzu Sha'aban, idan ka duba dambe yana da gidaje kamar guda uku. Akwai kudu, akwai arewa Jamus kenan, akwai kuma Gurmaɗa. Me ya baka sha'awa ka ga cewar gara ka kare martabar kudu maimakon kai joinin ɗin Jamus ko Gurmaɗa?
Ai ni bakude ne.
Ba kudu ne asali.
Asalin cikakken bakude ma.
Eh, ai ka san yanzu dambe ya dawo na zamani wanda idan ɗan wasa ya ƙware ya iya akan cewa bari a siye shi ko a kuɗin yake a mai da shi arewa.
Amma ai ka ji tayin da aka yi.
Eh, kai kanka an taya ka.
Ban karɓa ba. An taya.
Me yasa aka maka wannan gwaggwaɓan tayi na ka koma arewa, duba da cewar supporters na arewa kusan sun fi supporters na kudu zuciyar yin alheri da kyauta, amma ka haƙura ka zauna a kudu ka kare martabar kudu?
Alhamdulillah. Ka san shi komai nufi ne na Ubangiji.
Gaskiya ne.
To, ni gaskiya yanzu ina koma arewa to in ce ni shagon waye. Duk wanda zan daka ba wanda ban daka ba in na koma.
Gaskiya ne. Mm.
Sannan kuma duk yawanci a yanzu a kudu babu ma wanda in na koma za a zo a ce za a yi ta dambe yau da gobe yau da gobe inda aka saba.
Gaskiya ne.
Ka gani? Ai ƙwara in zauna a inda Allah ya bar ni, abin da suke bani Allah ya kyauta shi. Har wata rana ma daina damben zamuyi, wata rana za muyi aure, za mu girma.
Gaskiya ne. Allah ya sa albarka a ciki. Sai labari. Gaskiya ne.
Sannan kuma abin da muke samu yanzu dole maintaining ɗin shi zamuyi.
Mm, mm.
Kafin Allah ya sa ƙarfin mu ya ɗan fara ƙarewa, tun da dai ba za mu ƙare a ce sai wai ƙarfin mu ya ƙare za mu daina dambe ba.
Ya riga baki ɗaya, gaskiya ne wannan. Gaskiya ne.
Ni gaskiya bana tunanin nan da shekara 5 ma zan ci gaba da dambe har ga Allah, saboda ko da yaushe ina so Allah ya kawo min canji mai kyau.
Gaskiya ne. Canjin rayuwa mai kyau.
To shi ya sa ka ji.
Kusan za ka ga duk wanda yake yin wata sana'a yana kwaikwayo daga wurin wani. A cikin Kudawa na asali, wurin wa kake ganin kana ɗaukan wasu dabaru ko kana kwaikwayon wasu abubuwa daga wurin shi na dambe domin kare martabar kudu?
Kura uban Mu'azu.
Allah sarki.
Wallahi tallahi ko ban yi niyyar dambe ba, ko ban yi niyyar wasa ba, in na ji kalangunan nan ai dai a buge ni.
Eh,
Amma sai na yi.
amma sai an taka. Gaskiya ne.
Ko ban da lafiya in na ji wannan kalangunan sai na yi.
Mm.
Saboda me? Wallahi suna ƙara samun mura a jikina sosai in na ji wannan kalangunan, saboda kai kuran kura ne.
Gaskiya ne. Kusan, kusan, kusan idan aka kalli arewa Za ga akwai Ramadan, akwai Alasan. Waɗannan 'yan dambe ne zakakurai da suke kare martabar Arewa, kuma kullum kusan kai ne a kudu sa'an damben waɗannan. Amma idan aka kwatanta irin damben da kake da su, sai a ga a kullum in an zo yin damben nan sai an samu wani sanadi wanda ba wai na an fi ƙarfinka ba ko an maka wani mugun duka, amma sai ka faɗi.
Gaskiya ne.
Me yake jawo irin wannan abu?
To ka san shi lamari ne na Ubangiji. Mu muna namu ne, Allah ya gama nashi. Ba inda kaddara ba ta zuwa. Kaga mun zo semi final da Ramadan wancan quarter final, semi final wancan ko rama duka ban ba.
Kai shi ne abin da yake ban mamaki.
Gashi na gama rereya da tankaɗa, an gama tsatsakewa, ta rage wura mu huɗu ko mu biyu.
Wallahi.
To yanzu gashi aka ƙara dawowa wannan final jiya.
Final jiya ka buga. Ka zo final.
Rereya da an gama komai na farko, ni ba naushi ba ne, ba duka ba ne. Wallahi kawai na ji na zame.
Kuma ka faɗi.
Saboda gaskiya ba zan ɓoye ma ba, ƙeta na tafi kuma Allah ya kama ni. Shi yasa in za ka yi abu ka daina yawan ɗaukar irin fushi haka.
Masu ina jin ka. Eh. Eh.
Kamar na ɗan yi fushi na zabura akan zan yi abun da Allah bai ban dama in yi ba.
Gaskiya ne.
Kawai na tafi ni kuma to ka san ni ina yin nawa ne, shi ma yana nashi.
Sai ga ka kai dukan ka zame ka je ƙasa kuma ya ci kofi.
Wallahi amma kawai Allah ya sa hakan ya fi alkhairi.
Na tausaya ma jiya fa. Don na ga har hawaye kake yi. Abin ya maka ciwo sosai?
Ai abun ne akwai takaici amma na rungumi ƙaddara saboda duk abin da Allah ya yi daidai ne.
Gaskiya ne. Eh. Mutane 'yan dambe da makallata dambe sun tabbatar da cewar a harkar dambe akan yi harkar asiri da tsatsuba da nema, wanda aka ce kusan neman waɗancan yaran shine ya fi naka neman. Shi yasa a kullum aka zo ba dukan ka ake ba, amma saboda nema ya kai nema sai ka kai ƙasa. Me gaskiyar cewar ana harkar tsatsuba da tsafi da nema a cikin harkar dambe? Bari wannan tambayar kaɗan batta in baka kaɗan sha ruwa, idan mun je hutun takaitaccen lokaci, idan mun da sai mu ɗora. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Muna tattaunawa da jarumin 'yan dambe wanda ke kare martabar kudu, wato Sha'aban Zaki, wanda a Dambe Warriors ma shine ya zama champion a masu matsakaitan nauyi. Jama'a, ku dakace mu. Madalla, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, shirin Dandalin Taurari ne ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga tashar Hausa ta Arewa 24, kuma muke tattaunawa da jarumin 'yan dambe wanda ke kare martabar kudawa, wato Sha'aban. Sha'aban, ka ji tambayar da ne kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
Na ji tambayar.
An ce akwai nema, akwai harkar tsatsuba, har ma tsafi ana yi a dambe. Haka ne?
Gaskiya ne.
Duk ana yi?
Tunda asiri ma ya ci ma'aiki.
Na gode.
Kaga asiri gaskiya ne.
To kenan maganar da mutane ke faɗa cewar neman da su Alasan suke da Ramadan a kanka ya fi ƙarfin naka neman kenan.
Eh to gaskiya ka san har ga Allah sun fi ni ƙarfin taimako. Saboda sun fi ni iyayen gida masu ƙarfi.
Mhm.
Na farko duk wanda yake kallon dambe ya san Ramadan, ya san Allah, ya san Arewa ma in dai ana magana Arewa sun fi mu masu ƙarfi jigajigai wanda za su iya kai su ko ina ne akan su biya musu buƙata.
Mm.
To mu kuma tsirari ne ba su da yawa.
Gaskiya ne.
Ba su da yawa, masu taimaka mana ba su da yawa kuma ba sa kusa da mu.
Mm.
Wanda suke kusa da mu ma ba su da yawa.
Mm. Gaskiya ne.
To kaga sai dai mu ce kawai muna yin mu muyi iya bakin gwargwadon mu, mu bar wa Allah sauran.
Amma Sha'aban, wani kira za ka yi wa al'ummar masoya kallon dambe, musamman kudawa na gida da na waje, domin jan hankalinsu su kawo ɗauki kudu?
To
In ba haka ba wataran fa za a tashi a ga kuɗin nan ta zama wawulo, ta zama empty. Kuma mu ba ma fatan haka.
gaskiya ta kuma ta ɗauko hanya.
Kuma ba ma fatan haka.
Kuma wallahi an ɗauko hanya.
To wani kira za ka yi wa masoya kallon dambe kudawan asali?
To yanzu kiran da zan yi ɗaya ne.
Mm.
Yanzu na farko matasan 'yan dambe ma babu.
A kudu.
A kudu ma yanzu babu. Wanda za su taso na ƙasan mu ma babu. Mu za mu tare wa kanmu dambe. Mu za mu zo mu yi dambe da sa'anninmu, mu yi dambe da na ƙasa da mu, mu yi dambe da na sama da mu.
Mm.
Ba ma yaran da za su taso balle a ce wannan zai tare ma yaƙi. Babu. Haka kai za ka fito ka yi, kai za ka zo ka nema. Aikin da yawa fa. Kiran da zan yi ɗaya ne zuwa biyu. Iyayen gidajenmu kawai su ƙara mana ƙarfi a koda yaushe, su ci gaba da yi mana addu'a.
Mm.
Ko da kuskure ya zo a wajen ɗan dambe su daina ɗaukar shi wani abu.
Mm.
Ƙaddara musulmi take ci.
Mm.
Dole ne ka san in ka kamar kasuwa ne, in ka san za ka samu, ka san za ka faɗi dama. In ka san yau ka yi murna ka ci riba fa mai kyau, to fa gobe ka san akwai faɗuwa.
Mhm. Akwai faɗuwa.
Sannan kudawa Ni kaina na fi su jin haushin abin da yake faruwa. Ba wai ina yi wa Allah gatsali ba ne. Na ji haushi, ina jin haushi. Barin ma yanzu a cikin a ce a kudu dai in baka sani a na biyu ba, zan zo a na uku.
Gaskiya ne.
Amma abin da yake ban takaici, a ce a jami'ar Kano,
Jami'ar Dambe.
Jami'ar Dambe ta kai jami'a, a ce wai babu hoton Bakude ko ɗaya sai na Ebola. Wallahi ni kaina ina tuna abin nan, best abin da ya sa na hawaye kenan jiya.
Gaskiya ne.
Na ji ciwon abun nan kawai. Abin da nake tunani yanzu, an sa Ramadan, an sa Alasan, an sa Manu, an sa Autan Ɗan Bunza, an sa Garkuwacin da Sarki Ali Kanin Bello mai Takwasara, Bahagon Alkawoji, Garkuwar Yaya, duk ga abokanai na, amma a ce ni yanzu ni kaɗai ne a ce ba ni ba 'yan mage.
Gaskiya ne. Duk suna kai. Wani so biyu ma, wani so uku ma. Shi ma ya zo ya shiga. Duk suna kai. Sha'aban baya wurin nan akwai lokaci. Amma duba da cewar da kace babu matasa masu tasowa, wasu suna alakanta wannan al'amari da cewar zaka ga 'yan dambe na farko ba sa kula da harkar motsa jiki da training, da kuma da damansu suna mai da hankali wurin shaye-shaye da neman mata. Wannan yana kawo naƙasu wurin ci gaban ɗan dambe. Me za ka yi, wani jan hankali za ka yi wa matasan 'yan dambe da su guje wa irin waɗannan abubuwan domin zama da ƙarfinsu su samu kima da martaba a harkar dambe?
Eh, gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Abin da zan faɗa ɗaya ne zuwa biyu. Mu tsaya mu kula, mu lura da abin da muke yi, saboda wata rana fa ba mu ba ne, wata rana wani ne. Ƙarfinmu zai zo ya ƙare. Ba zai yiwu a ce ka gama dambe a ganka kana teburin sai da sigari ko kana riƙe sigari kana yawo ba.
Na'am, ba zai yiwu ba.
Ka gama wahala kana dambe, kullum ana bin ka da kyamara, a ce kuma ka tashi ka ƙare a titi ko kana maula.
Wallahi. Ba daɗi.
Ai kaga ba daɗi. Yanzu a misali akwai 'yan damben da yawa da a gidan dambe wasu ma masu kuɗin ba sa son zuwa gidan dambe saboda me?
Ba daɗi.
Saboda su. Saboda ka je za a dame ka da maula.
Suna damun su da maula.
To kaga duk wannan bai da daɗi. Ba bayarwar ce takaicin ba, a dinga damun naka shine yau ka bayar, gobe ka bayar. To ko ijiya kai wata rana ai za ka gaji da ɗauka.
A harkar dambe an taɓa maka wani duka da ka ji shi a jikinka har kai tunanin anya zan ci gaba da damben nan ko zan ɗaga ƙafa?
Kai amma.
A ina aka ma?
Kuma bari in gaya ma, an ce dambe ba ta da gara.
Eh.
Ni garan ne mun aiki.
La ilaha illallah.
Ya mun aikin garorin. Wallahi tun a Jigawa ne.
Eh.
Dan ban taɓa tunanin ma zan ci gaba da dambe ba. Wallahi na fidda rai da dambe.
Dukan ya shiga iya shiga.
Na kai wata 3 bakina gaba ɗaya ƙarafuna ne aka ta cikin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Allah.
Kai kuma wace nasara ka
Kuma ba haƙori ne ya taho ba komai ba, da da shi ne.
My God.
Da da shi na ne ya ɗan taɓu. To kuma aka ce za a yi gyara, na ce to dai a min gyaran. Lokacin da aka bayar ma sai da na ƙara akan yanda aka bayar. An ɗaure ma na ƙi yadda sun ce da ne wata ɗaya aka ba, amma da ne wata na ƙara wata 2 aka yi. Ƙarshe ma da za a cire ƙarfen sai da aka dinga tsaga nama na ana yanke shi ana cirewa.
Gaskiya ne saboda a samu.
Kaga ya wuce inda ma za a cire shi.
Ah, sorry. To kai kuma wane duka ka taɓa wani wanda ka ji daɗin wannan kisan da ka masa? Eh, wanne ka taɓa yi?
Gaskiya na farko suna da ɗan yawa, za su kai kamar guda biyar.
Eh, eh. Eh, gaya mana kamar guda biyu zuwa uku.
Kaga akwai wanda na yi wa Dogon Shamsu. Gaskiya ni dai kisan nan har yau har gobe tana burge ni.
Dogon Shamsu. Wanda ka mai da ƙafa?
A'a, da hannu ne na sumar da shi a Kano, quarter final da muka buga da shi wanda Ramadan ya cire ni.
Ok, akwai wanda ka mai da ƙafa. Eh, shi
Kaga da wannan. Akwai wani kisa da na yi wa Alasan, duka ɗaya na mai hima ya je tuntsira.
ma ya kai.
Akwai kuma damben mu wanda na yi wa Ramadan ya fita a guje ma, kaga wannan. Ka san an ce maganin wuya, makarin wuya a ruga da gudu.
Gaskiya ne. Dambe Warriors sun zo, mutane ne da ake ganin ba Hausawa ba kuma suna da alaƙa da Turawa na ƙasar waje. Sun ɗaukaka harkar dambe, ana yin sa competition yadda ake yi a harkar boxing, a harkar judo, a harkar kickbox, haka ake yi. An yi gasa ta wannan shekarar kuma a matsakaicin nauyi kai ne ka zama nasara, ka samu nasara. Dan har na ganka a Channel News a Lagos, wata studio, ana interview da kai.
Gaskiya ne.
Ya ka ji da ka samu wannan nasarar da ka ɗauki wannan ɗin da kai?
Gaskiya na yi farin ciki sosai wallahi, saboda ka san tun da na shiga Dambe Warriors nake winning. Ni in ka ga an winning ɗina to gaskiya dai irin point ɗaya, point ɗaya ne ma duk winning. Kaga Ramadan mun yi da shi a Kano ya cire ni da ya samu da ɗaya ya cire ni. Mun ƙara yi da Dogon Messi season 2, season 3 shi ma da ɗaya ya cire ni. Sannan mun je final ni da Ramadan Lagos ya yi winning ɗina.
Gaskiya ne, na kalli wasa.
Haka na rungumi ƙaddara final aka cire ni da Allah ina da rabo.
Na ƙara jajircewa akan abun, na ƙara roƙon Allah ya ci gaba da ban sa'a.
Sai ga sa'a ta zo.
Da ke ka san Shi in kana roƙon Allah In Allah in dai ana yi.
To ta kanan ma tana zuwa. Dora ka akan wannan abin za a dora. Da ana dorawa wanda ya ci na Warriors za tuna an dora ka yanzu.
Da tuna an ɗora ni yanzu.
Yanzu wani kirari za ka rufe mana shirin da shi?
To.
Ka san ɗan damba an san shi da kirari.
To yanzu kirarin ake so?
Eh, Kirarin nake so ka mun.
Yanzu wanne kake so amma?
Kawai kaman kirari wanda ya faɗo ma ya zo maka.
Ai ni kowanne kala kala ne ma a cikin.
To, bismillah.
To yan kallo, bari a fara muku. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka ji kalmar da kafiri ba so ko ubansa a Fir'auna. Ai na gaya ma baba, ai kira yake muna karɓa, ai kai kira ba mu karɓa ba sai dai mutuwa ko tsufa ko yau gobe ta yalinta. Ai ga mu na kudu, ai mu na kudu ba ma joni, ai mu wallahi iyalan kura, ai mu iyalan Jafaru Kura, ai iyalan Jafaru Kura ne mu, ai yayi bara ya huta, ai wallahi ko ba shi muna tare mar yaƙi, ai mu iyalan wa, ai mu iyalan Shagon Mada, ai Shagon Mada ko ba yaƙi muna tare mar yaƙi.
Ciao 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 ciao, na gode, na gode, na gode.
Ai
Jama'a, duba da lokaci, lokaci ya riga ya ƙure mana, ina ganin anan za mu gintse shirin. A madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shirin gadar, da kuma abokin nawa, bakon nawa a Sha'aban Garkuwa, mai kare garkuwa, mai kare mutuncin Kudawa a ɓangaren damben gargajiya da ya zama bakona, ina godiya ta musamman nake cewa mu tara sati mai zuwa da za mu zo muku da wani bako. Don haka mu huta lafiya.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon nan da mu shakata, inda muke kasancewa da baki don mu tattauna da su daga bisani su nishaɗantar da mu a dandalinmu na mu shakata. A yau muna tare da Prince Amir. Prince, haka zan mako hannu zan baka.
Ya ba da
Prince, barka da kasancewa a tashar Arewa 24.
Yau barka.
Prince dai mawaƙi ne, mawaƙin soyayya, mawaƙin hip hop, mawaƙin R&B kuma music producer. Daga ƙarshe kuma Prince ɗan kasuwa ne. Za mu ji daga ina aka fara kuma yanzu a ina ake. Prince, waƙoƙi da kake yi, waƙoƙinka wasu za a ji su kamar na soyayya, wasu za a ji su kamar na hip hop. Amma a cikin hip hop ne ake saka soyayyan ko kuma dai ya abin yake?
To asalin waƙoƙin da yawanci an fi yin waƙoƙin na hip hop. To kuma sai na yi wani duba da cewa mawaƙa, mutane masu jin waƙa a yanzu ba su fiye jin rap ba kamar yadda mu a arewa haka. Ba a fiye jin rap ba sai ka ɗan sarka da irin R&B da waƙoƙin soyayya. Shi yasa wani lokacin sai a yi rap ɗin, wani lokacin kuma sai a ɗan yi waƙoƙin soyayya ɗin.
Me yasa ba a saurara?
Yawanci gaskiya a arewa gaskiya ba a fiye sauraron waƙoƙin hip hop sosai ba.
Kun taɓa tunanin akwai dalilin da yasa ba a sauraron waƙoƙin hip hop?
To gaskiya dai bana ce ga dalilin da ya sa ba, amma dai kawai dai ba a fiye sauraron waƙoƙin hip hop a arewa ba.
Waƙoƙin soyayya sun fi tafiya da an yi su pop sun tafi.
Yauwa, shine waƙar soyayya ce kana yi za a gani an ɗauke ta hannu biyu biyu. Sakamakon tafi an ɗan fi jin me ake cewa gaskiya. Saboda ka ga waƙar hip hop ba kowacce hip hop ce za ka ɗauko ka sa Hausa sosai a ciki. Mu kuma ka ga an fi jin waƙoƙin Hausa akan na Turanci. Shi yasa aka ɗan fi karkata akan waƙoƙin soyayya akan na hip hop.
Su waƙoƙin hip hop, kamar akwai wasu mawaƙa da suke hip hop ɗin da Hausa kuma saƙon yakan je inda ya kamata a ce ya je. Amma me ya ja hankalinka ka karkata mawaƙan soyayya da kake ka jingine wancan layin?
Ai ba jingine shi ne ba, har yanzu ina yin waƙar hip hop.
Har yanzu?
Har yanzu ina yin waƙar hip hop kuma ina yin na soyayya, amma yawanci wancan ɗin sun ɗan fi yawa ne R&B ɗin akan waccan ta hip hop ɗin.
Kamar waƙoƙi nawa ka yi?
Gaskiya na yi waƙa za su kai 40.
40. Ka taɓa fidda albums mai zaman kanshi?
Shekarar da ta wuce ma na yi album, na ji 2022 kenan. Na yi album mai waƙa guda biyar a ciki.
2022.
Sannan yanzu haka a shekarar nan on December ɗin nan ina da album ɗin da na saki mai waƙa 12.
Me sunan wancan album ɗin?
Wancan album ɗin sunan shi Good to Go.
Good to Go. Waƙoƙi kamar wane irin waƙoƙi ne, wane saƙo waƙoƙin ciki suka isar?
Waƙa ta farko wacce na sa a ciki, akwai wata waƙa wacce ake ce mata Akafta.
Akafta?
Eh.
To freestyle Akafta.
To Akafta ina cewa ne Akafta, Akafta ina magana ne akan yanda mawaƙa suke a arewa yawanci sun yi gaba.
Za ka iya tuna wani verse na ciki kaɗan ba mu shi?
A waƙar cewa nake yi.
Jingine? A waƙoƙinka da kai guda 40 ɗin nan, a cikinsu waɗanne ka fi ji da su?
Gaskiya a cikinsu kaf wacce zan ce na fi ji da su a cikin wa'innan wa'inda zan saki ne a yanzu.
Wanda aka saki a yanzu.
Eh.
Su na baya kenan an yi su a matsayin beginners, ba wani a damu da su ba.
An damu da su saboda har yanzu akwai wa'inda su ma nake so, amma in dai a cikinsu ne gaba ɗaya a ce wacce na fi so, wa'inda na fi so, yawanci guda biyu suna cikin wa'innan, sai kuma akwai wani guda ɗaya wanda na yi wa mamana. To ina ji gaskiya a kaf waƙoƙina na baya na fi son ta.
Zan tambaye ka waƙan da ka yi wa mamanka daga maybe misali a ƙarshe. A cikin da ka shigo harkan music industry ɗin nan, akwai ƙalubale da ake fuskanta, amma ni bana tambayan ƙalubale.
Eh.
Wasu nasarori ka fuskanta yayin da a yanzu da kake ciki, misali ta fuskan ɗaukan ɗawainiyar waƙa, ta fuskan production da ake yi na waƙa da makamantansu, da ka taɓa kasancewa matsayinka na music producer?
To gaskiya akwai wani nasara da na samu wanda ban taɓa manta da ita ba. Shi ma ina ji a shekara ta 2022 ne.
2020. Shine dai shekarunka na nasara.
Akwai wani lokaci da kamfanin Itel suka buƙaci irin matasan mawaƙa dai irin haka.
Upcoming artist masu tasowa.
Eh, za a zo za a ɗan yi wani challenge a nan cikin CAS. To muka je, cikin ikon Allah dai na zo na huɗu a cikin mutane wajen mutum 30 wanda suka gayyata.
Masha Allah.
Na farko suka bashi kwamfuta, na biyu Plasma, na uku suka bashi waya, na huɗu ma ni aka bani waya.
Madalla.
To wannan gaskiya nasara ce babba wacce na samu, tunda kaga mun je wajen mutum 30 kuma dama mutum huɗu ake so a ciki, kuma kaga na zo a cikin mutum na huɗun, kaga nasara ce sosai.
At least kuma a zo fourth. A yayin da ka samu wannan kyauta daga kamfanin Airtel, wani ƙarfin gwiwa ka samu na ka ci gaba da yin aiki tuƙuru don ka ci gaba da cimma nasarori?
Gaskiya abubuwa sun ƙaru da yawa. Shine bayan na samu wannan kyauta ai na fara yin album guda ɗaya wanda na cire, saboda na ga cewa nasarori sun fara zuwa. To tabbas ina sa ran cewa akwai nasarorin da suka fi wa'innan a gaba. Shine na je na cire album a gaba. To shine dai tun daga shi gaskiya ban ƙara cire album ba. Sai wannan shekarar.
Sai yanzu da ake tunanin a cire a Disamba.
In sha Allah.
Goyon baya da ake samu daga mutanen community, family da sauran abokan arziki. Prince, ka samu wannan goyon bayan?
Ta wani fannin za a ce an samu. Ta wani fannin kuma gaskiya ba a samu ba, saboda ka san ba komai ba ne ba za a samu a ce duka kowa ya bi. Amma dai gaskiya magoya bayan sun fi yawa akan wanda basa goyon bayan.
Wannan goyon bayan da ake baka, ya kake ji a ranka cewa za ka iya, ko kuma har yanzu akwai wani ɗan abu da ke ɗan yawo a mind ɗinka? Ka san akwai mawaƙa da yawa za ka ga suna waƙa, sun iya, suna da talent, suna da komai, amma sai ga in sun ɗan fuskan challenge sai ga suna ɗan ja baya. Ya kake jin wannan kai a ranka?
Gaskiya wannan goyon bayan ya ɗaya daga cikin abubuwan da yake abin da yake ƙara mun karsashi. Ko da ta wani fannin na ji kamar zan sare, amma idan na tuna su wane da su wane da su wane gaba ɗaya kamar ma ni suka sa a gaba cewa kawai su burin su in je inda nake son zuwa. Sai in ga cewa to idan na zauna, eh, idan na zauna to su kuma ya aka yi kenan.
Sai kai ƙoƙari don ka cimma musu wannan burin.
Sai in ci gaba da tafiya kawai, in ci gaba da ƙoƙarin, ko da dai wani lokacin an yi wani abun wanda ban ji daɗi ba a raina, amma in na tuna ga kaza ga kaza ga kuma inda nake son zuwa, kawai sai in ci gaba da tafiya.
Matasa da yawa suna son su shigo harkar music industry kuma suna son a ce yau su ma wasu ne. Wane jan hankali za ka yi musu don ganin su yi ƙoƙari don su shigo su zama kamar kai ko sama da kai?
To jan hankali na farko shine gaskiya duk wanda yake son ya shigo harkar industry ya riƙe sana'ar shi. Saboda duk wani abu wanda mutum zai yi a bayan sana'a yake. Musamman ka ga mu yanzu kamar a yanzu inda muke a harkar industry, guri ne wanda sai ka kashe kuɗi. Kaga idan aka ce babu inda za ka je ka nema, dolen dole ba can gurin kuma ba zai yiwu a ce ka kashe kuɗi a can ba.
Na gode, Prince. Prince, kun ji dai abin da Prince ya faɗa. Dole ka nemi wani waje side hustle da ka ringa samun kuɗi ta yadda za ka yi gudanar da entertainment ɗinka da waƙoƙinka cikin nutsuwa. Za mu je hutun gajeren lokaci. Idan mun dawo za mu kasance da Prince a dandalinmu na nishaɗi domin ya nishaɗantar da mu. Masu kallo, barkanmu dawowa a cikin zangon na namu na dandalin nishaɗi, inda still muna tare da Prince Amir. Prince, barka da dawowa.
Barka da dawowa.
Prince, a cikin wannan waƙoƙin naka guda 40, 40 fa shekarun hankali. Wace za a ba mu a cikinsu ko kuma guda nawa za ka ba mu?
To akwai guda biyu da za a ba da. Akwai Onana da kuma wata Amina.
Amina.
Eh.
To, Amina ku taho gefe fa, ku ɗan matso. Shi kuma Onanan ɗan bal ɗin can ne Onanan ko kuma?
A sunan waƙar ne Onana.
Ok.
Sunanta ne.
Ce za a Nana mana yau da yawa. Hadi, Hadi ya ba mu Onana.
Prince me, yeah, aha, just see me. La la la, la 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 la. Oh na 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 na, yarinya zo mu zauna na na na. I will give you my heart, oh, I will make you my wife, matana. Oh la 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 la, la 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 la. Oh na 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 na, na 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 na. My baby no do me shekara. I will go buy you sekura. You get beautiful face da gira. I go marry you ki jira. Ai sai da ke ne, dan ni ɗin ina da ke ne. Zaƙin so idan da ke ne, ya zarce zuma da rake ne. Babu mai ƙwace mini ke ne, akan ki ni sai dai a da ke ni. Bani barin son ki, na zaɓi in bi ki, zan ta zuwa gunki. In baki kuɗi kika yi ɗinki, in dinga taya kike girki, abinci a baki ne zan baki. Oh na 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 na, yarinya zo mu zauna na na na. I will give you my heart, oh, I will make you my wife, matana. Oh la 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 la, la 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 la. Oh na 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 na, na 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 na. Ki rufa ni ki saya ni, in na kauce sai ki saita ni, in zan yi kuka ki goya ni, in zan yi bacci ki kwantar da ni, in na kasa sai ki nuna ni, ki ce mini baki da tamkar ya ni. Kin ga ke ce baby na, wacce ta sanyaya kalbina. I go take you to mamana, zan nuna ki wa ƙannaina, in ce da su ga matana, sarauniya ta cike raina, da santa na tashi nake kwana, burina tare ni ‘ya'yana, yin haka na cika burina, mi soyayya namu da ƙauna. Oh na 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 na, yarinya zo mu zauna na na na. I will give you my heart, oh, I will make you my wife, matana. Oh la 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 la, la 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 la. Oh na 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 na, na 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 na.
Ah, Prince, wannan waƙoƙin naka, ko in ce wannan waƙar taka Onana, a ta yanayi da idan mutum ko baya son ya bacci, idan ya ji ta zai yi bacci kuma zai mafarkin budurwar shi.
Yauwa. Eh. Ni kaina idan zan yi bacci ita nake kunnawa.
Hadi, waƙar ta yi. A wace waƙa ce ta gaba? Ok, ka ce mana Amina. Ita Amina nan wata aka gwangwaje ko kuma ya abin yake dai?
Kawai dai ina yi wa mutane haka waƙa bayan Amina na yi Khadija da Fatima da dai sauransu.
Mm. Mm. Oh.
To ita ma wannan Aminan ce kawai ina ƙirƙirar suna ne kawai in yi mai waƙa.
A to yayi daidai.
To kawai ita ma tana ɗan yi min daɗi ne.
Na gane, na gane salon naka. Zan baka sunaye guda 10 sai ka amma bari na yi sallama da masu kallo sai na baka a ba mu Amina.
Eh, yauwa. Okay. Ba damuwa in sha Allah.
Onana waƙa ta yi ma'ana, kuma na tabbatar duk masu suna Amina za su gangaro domin su zauna su ga yadda Lil Prince ko na ce Prince Amir zai waƙe Amina da ma sauran sunayen da ya faɗa, amma ba a yanzu ba sai dai a wani lokaci. A madadin ita jagorar shirin da abokin aikin Muhadi da yake tiritiri da mu a kowane lokaci da sauran 'yan bayan fage, zan ce muku mu kwana lafiya. Sai dai kar ku manta shirye-shiryen Arewa 24 suna nan akan manhajar nan ta Arewa 24 on demand da kuma YouTube channel. A koyaushe za ku iya samun shirin Gari Ya Waye da sauran shirye-shiryenmu. Fatan za a yi Juma'a lafiya. Onana, Hadi, a ba mu Amina. Don da an nana mana Onana sai a ba mu Amina.
Prince me, yeah, aha, just see me. Amina na, Amina na, Amina na, aha, Amina. Ke na gani na gani, ƙaunar ki ta shiga rai da jini. Ke zan ta nuna wasu ban damu ba kowa ya zo ya gani. I love you my baby Amina, go take you to Germany. Mu je mu zauna ƙauna ki gani, domin na san ke ce kike ta ni. Ni da ya bar mini baby na, mai sanyaya kalbi na, sanyin ido na da zuci na. Ki zauna a gefe na, kin san fa ke ce habibti.
Ina in babu ke ne ma fa babu ni, ke zaki daure ki kula da ni, ga hannuna sai ki kama ni, duk inda zaki je ki je da ni, ki kai ni Yobe ki nuna ni, duk dangin ki sai su shaida ni. Ke na gani na gani, ƙaunar ki ta shiga rai da jini, ke zan ta nuna wasu ban damu ba kowa ya zo ya gani. I love you my baby Amina, go take you to Germany. Mu je mu zauna ƙauna ki gani, domin na san ke ce kike tani. Da ni da ke muke yin ƙauna, in zo gidanku mu tattauna, ki sa idan ki a idona, ke ce mai bani ruwan ƙauna, wake na tsara wa lotona, ke zan tuka a motona, sunan ki zan sa a jesi na, dan ke ce Messi na, domin ke zan nemi sisi na, ke zan sa wa AC na, fara doguwa mina yan mata. Daga samun ki na samu duk gata. Ke ke faranta min zuciyata. Ke na gani na gani, ƙaunar ki ta shiga rai da jini, ke zan ta nuna.
Ina ganin dukkanin masu saurare na su tabbatar da su kwantar da hankalinsu in mun je Saudi Arabia.
Lokaci ya riga ya riske mu. Za mu sa ido mu gani haɗuwa ta gaba idan an yi a Saudiya
Na
Ai Malam Muhammad, ai
za mu sake lalubo.
za mu rinjaye, za mu ci su.
Malam Muhammad, ai haɗu a Saudiya ai ba su zo wajen ba.
Lokacin ya riga ya ƙure.
Za mu ci su, muna yalla, muna jin daɗi, muna shan shayi in Allah da ina mai tabbatar da magoya bayan su kwantar
Ina godiya,
Malokar ya cinye su.
da hankali.
ina godiya da kasancewa da kuka yi tare da ni.
Madrid duniya ce, ruwan jakar ne, in baka sha a birni ba za ka sha ta a birni.
Masu kallo, duka duka abin da ya sauka kenan a fagen wasanni na wannan lokaci, inda a yau Barcelona ta kasance. My earpiece. Okay. I didn't know that he even sticked it. All right, sir. All right.
To alhamdulillah gaskiya.
Ah, ai kai mun haƙuri, dama da ƙyar na ƙwace a hannunku, bari kawai in tafi. A minute, sir. The thing has pulled up again. Okay. To, ni da yanzu ku yi mun uzuri, lokacin ya riga ya riske mu. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a yau. Mun kasance tare da magoya bayan Barcelona ne da kuma Real Madrid.
Real Madrid duniyar ƙwallo ba.
Ba za dai su haƙura ba duk da an dake su, kuma ya ƙi bari na ma na
Mun iya, mu
Ba su shiru ba.
sallama tare da ku.
muke da Ballon d'Or wanda kowa yawa.
Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin ganin bakin da za mu kasance tare da su.
Mu muka iya ƙwallo, muke da 'yan baya a
A'a, ana rufe shiri da haka ba ai na riga na sallame ka, yanzu ka hana ni.
Mu kuma mu muka.
Na'am, to na gane na.
Ka gane ba rediyo ba ne. Ayyo Allah. Sorry sir.
Za a gyara ma
A TV in kana yi, in mutum ya riga ya sallama da kai, ba a yin shine nake ta, ka gani?
Okay.
Yes, I'm good.